Dai wannan wulakanci. Ke Batula! Batula! Batula!
Kai! Gani mai hali dai baya barin halinsa wallahi.
Ba wani mai hali baya barin halinsa. Dan me za ki shiga mun daki? Ki ce sai na zan fara dinki da allurar nan. Na zauna lafiya. Kawai sai duba nan kin zare mun allura cikin dare. Saboda me?
Yanzu saboda tsabar rashin aikin yi, rasa abin da zan zo in zare sai in cire zare a cikin allura. In yi me da shi?
Wa yake shiga ɗakin ne? Duk duniya ga mun wanda ke shiga ɗakin nan. Na hana shiga ɗakin nan. To ga irinta. Wannan wulakanci ne billahi wala zira mun.
Garzali, ya kamata ka rinka yin tunani. Haba Garzali.
Saboda ga ɗan gidan wani ware ware ku.
Oho.
Mahaukaci ko? Ke ce mahaukaci ya mara tunani. Ke ce mahaukaci ya mara tunani. Dan me na hana shi ɗakin nan? Kullum sai ki shiga. Saboda me? Ko shiga cikin kika fito, na kan ce kanki dawo.
Ai ba kaulasan zaka sa ba. Sai ka sa munjaye. Munjaye zaka sa.
Ga mahaukata ko? Kin ga Batula? Wallahi zan magane ki. In ban mamma kike ba shege ne ki. Wallahi sai ban buge ki.
Ni din?
Eh wallahi.
Duka fa.
Kwani kuwa. Saboda na fuskanci baki da kunya. Wallahi baki da kunya na fuskanci. Na baki da kunya. Wallahi zan maganin ki. Duk duniya ko ba wanda sai ya hana ni kaki.
Amin wa alaikum salam.
Dan Allah, dan annabi ku dinga tsagaita wutar nan.
An kya tsagaita wutar. An kya tsagaita. Ai mun da ce ba zan magana ba. Who are you ba zai ba zan na faɗa.
To amma yaya ku fi sabilillahi saboda an maka laifi sai ku ringa ballo koko in kuka fara duk makota suna ji. Wannan zama mana da mutunci ne, ni ba na jin daɗin irin abin nan dan Allah dan annabi. Yanzu yara nake duba jarabawa su gaba ɗaya rikita ne, wanda ya ci maki 5 na saka mai na sa mai 15 duk na rikice na kasa gane menene. Dan Allah dan annabi ku dinga daga kafar nan, ba na jin daɗin irin wannan abin dan Allah ya.
Duba jarabawa yara. Me kake nufi da duba jarabawa yara banza, duba jarabawa sai da kai wallahi ka fita kai zan ci ma mutunci wallahi tallahi. Zan ci ma mutunci wallahi tallahi. Who are you by the way? Mu ai boko ne ba ai ba boko ba ne. Kai da kai shirme mu. Kai da kai UBE. Mu ko UPE muka yi. UPE. Universal Primary Education. Understand?
Yes.
Kuka yanzu UVE kuka yi. Get out! Ko in ci mutunci.
Shikenan. Allah baka haƙuri. Ke dan Allah ki ji ki abar ba ni na tafi.
Ka yi ji kunya.
Zan magani ki ne, wallahi zan magani ki. Wallahi zan kwara miki ruwan zafi. Billahi lazi. Albashin kurma iho ce ke cike da kurun zafin da doki. Wani juyi koma kanki. Kai kuma wallahi sai ya koma tsoro. I'm telling you. Mu za ku na boko. Mu da muka yi boko ma lokacin da ban ko sisi mun biya ba. Aka nawa koya mana. Allah ji kan ban malamin mu. Malam Abubakar Imam. Kai da Mr. Brown suna zo koya muku. Yanzu nama take take saka zo ganin mana. Take time. I know what I'm doing.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sadiq.
Kare ya kai.
Na ganka da tarin takardu kamar takardun fili ko kuma neman aiki za a yi.
Muktar, so nake ka bani guri inda zan zauna na duba jaraba yara. Makin nake na jaraba yara tun jiya biya gagara. So nake in samu inda zan samu nutsuwa na zauna ne aikin nan. Kaga lalle lalle gobe za a ba yaran nan sakamakon su. Idan ban gama bai akwai matsala gaskiya.
To banda abinka Sadiq, a gida ba sai ka fi samun nutsuwar yin wannan aikin ba. Yanzu a nan hayaniyar jama'a da yankan katako ai ba zai barka ma ka samu nutsuwar aikin ka ba.
Kaga Muktar, tun da ka ji na ce ka nemo mun guri ka nemo mun. Me faɗa ki shi san inda yake masa yoyo. Ina da matsala. Gwara ai ta yanka katakon a gabana in za a riƙa zubo min tukar a kaina ina ji ni yafi min sauƙi. Akan ihun da nake ji a gidanmu ba na karnuka ba. Ba fa wanda zan ɓoye maka komai ba ne. Wannan gidan namu babu daɗi, lamarin ya zama abin da ya zama. Tun jiya ake masifa. Yara sai duba musu takarda nake ina ta gwale-gwale ina saka musu sakamako ba daidai ba. A jiya a biya gagara, yau ma dai irin matsalar jin ita ce a cikin gidan. To gwara in bar gidan na zo nan in samu ni sai ya fi min natsuwa. Ba zan iya aiki a cikin gidan nan ba, ban da natsuwa.
Matsalar gidan nan naku ce dai har yanzu kenan. To ina ganin abin da za a yi, shago za ka shiga. Za ka fi samun natsuwa. In ya so 'yan hira ma in sun zo kawai zan ce musu na yi baƙo a ciki. Mu je.
Ni kan yi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Anti Batula.
Na'am.
Na duba cikin kicin ɗin ne sai na ga ban ga abinci na ba. Shi ne na ce ban sani ba ko ba ƙarasa ba ne ko yana ciki.
To ni ma da ka gani na ɗaya da mai na ci.
Ba komai, ni ma ci zan yi, a bani kawai ni ma sai in ci na ɗaya da ma.
Au kai baka ma san na ɗaya da mai ba? To dan ni ma nan yunwan nake naɗa. Ba abin da na zuba a cikina. Wannan susutu ɗin yayan naka ba abin da ya kawo bare a dafa a gidan nan. Kai ƙarshe ma sace cikin sa ya fita. Ni ban sani ba.
Ba komai, na kyauta.
Mama.
A bani aron kwano sai in je in siya.
Ai ga kwanuka can a cikin kicin, ka je ka zaɓi wanda kake so.
Zo mu je. Ke Batula da yake washen ba ki da mutunci ne. Ke mai isa har abada ba ki da mutunci ne. Lokacin da ake rawa mutunci kina bacci. Dan wannan wa zaki bari da kwano ta neman abinci? Who are you? Ba me waye ce ki wace take a duniya har da zaki wulaƙanta ni? Ba ki saba wallahi.
Na hana kuma ba zan bayar ba. Wai ga zani mai ka kawo min cikin gidan nan har da kake tunanin zan dafa in ba wa ɗan uwanka.
Ban gane me na kawo ɗauko nawa abincin ki bashi ci mana. Har ni zaki wuri ki tsinka ni ba ki saba ba wanda da ya sai tsinka na duniya. Na san abin da nake yi.
Har kana tunanin kai da naka ma abincin a cikin gidan nan har zan ma ɗauko in bashi? Ni me na ci?
Ba ka dan wani abu da ɗan ranta mu. Na manta ban ga abinci ba ne wallahi. Very wonderful. Yeah. May God bless you. May God bless your future. May Allah bless you and bless you are.
Aikin banza! Kumburi ga doki saki ga raƙumi. Me ai sai ka ce kuɗin ne ba ka da shi, shi yasa baka bayar an dafa ba.
Me kin banza to ya ga tumu ni za ki ga wata wurin sai kuma ba ki shege nake. Sa'in da aka yi round off ina ki zura.
Gaskiya Sadiq, ni ina ganin bai kamata a ce har yanzu a titi kake cin abinci ba. Ya kamata a ce ka wuce wannan mataki. Wani mawaƙi da yake cewa in an girma a san an girma.
Muktar, ya kake so in? Ai dole ce ta sani haka. Tun da kaga ina ci ni ma ba a sarri na nake fitowa nake cin abinci a waje ba. Ya kamata a ce ina gida. To amma matsala da tashin hankali irin na gidanmu shi yasa ne dole ka gani na ci abinci a waje. Ba da tabbacin samun ma abincin a gida.
To amma ni fa ina ganin Sadiq akwai maganin wannan matsalar taka. Kaga dai yanzu alhamdulillah kana yin aikinka, kana ɗan ɗaukar albashinka. Ya ishe ka, za ka iya riƙe iyali, me zai hana kai aure? Ina ganin in kai aure duk wannan matsalar za ta kau. Bare har ka zo ka ci abinci a titi, kai abinci kuma sai dai ka ba wani.
Gaskiya ne. Nakan yi wannan tunanin a mafi yawancin lokuta. Amma idan na duba irin yadda yayana yake rayuwa da matarsa a cikin gidanmu, sai in ga gaba ɗaya auren ma ba shi da amfani. Sai in ga to in dai haka ake aure, dan me zai sa mutum ya aure?
Gaskiya ne. To amma ina ganin wannan bai kamata ya zama dalilin da zai sa ka karaya ba. Kar fa ka manta kowa da halinsa yake rayuwa. Kuma ina ganin yadda na fahimci dai irin san da Sadiya take maka da nagartarta. Ina kyautata zaton Sadiya za ta zame maka matar rufin asiri. Ko ya kake gani?
Babu shakka. Hakika ina da kyakkyawan zato ni kaina akan Sadiya. Kuma idan har Allah subhanahu wataala ya tabbatar da haka, to ina ganin ni ma ba wata wahala zan sha ba. Tunda dai muna da gidanmu na gado, kaga ɗaki nan na ɓangaren kawai zan ɗan gyaggyara ɗan yayyaɓe shi abin da ya kamata.
Yawwa.
Tunda ba ni da wani tashin hankali da garari, tunda ba haya zan kama ba.
Ba kuma wani sabon gini zan yi ba.
Gaskiya.
Kaga ko insha Allah akai. Insha Allah akai haka ina ganin komai zai zo da sauƙi tunda Sadiya dai na san komai na riƙa a hannuna a matsayin sadaki. Sadiya za ta karɓa.
Gaskiya.
Insha Allah.
Na yadda.
Ina ganin dai hakan kawai zan yi ba maki Allah ya mafita tana in samu sauƙi.
Alhamdulillah. Shi ne abin da nake tunani.
Allah ya datar da mu.
Amin amin. Ai gara ayi mu sha biki ba.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin ya Allah.
Ai ni bari in gaya maka. Ai ni ina cikin godewa Allah saboda ba don komai ba. Duk macen da ta sami malami makarantar Islamiyya. Ka ga me kake? Ilimi na ƙara faɗaɗuwa. Ni kuwa kan har sai dai in gode wa Allah. Da Allah ya bani zindume ban malami kamar ka. To me zan ce? Har sai godiya Ubangiji.
Sadiya, baki da aiki sai idan na zo ki sa ni a gaba ki ta ziga kina ta yabo. Ni fa gaskiya a bar abin nan haka. Kar ki je ki kumbura min kai zuwan samu matsala. Ni abin da nake so in gaya miki shine akwai magana da nake so mu yi da ke muhimmiya. Shi sa nake so ki tattaro hankalinki guri guda domin magana ce ta musamman.
To albishiranka.
Goro.
Ai ni a koda yaushe idan ka zo gurina nutsuwa nake in tattara hankalina gaba ɗaya. Saboda na san wanda nake kusa da shi zan karu.
A wannan karan magana tamu ba tamu ce ta yara ba, magana ce ta manya.
To, ikon Allah ina ji.
To, abin da ake magana a kai shine ya kamata a ce daga wannan karan, wannan tsayuwar da muke a nan, wannan zaman da muke mana tattauna, to ya zamto zama na gaba a ɗakin mu za mu yi shi.
Ni wallahi har ka sa na ji kunya.
To ai haka ya fi kamata. Ko kuwa amma da mu zo mu yi ta maganganu a nan ana ta abu na tunda dai abin da ake da buƙata dama a san menene abin da ya dan jinkirtar da mu magana ce dama ta in bincika dangane da halayenki na jiya ya abin yake. To alhamdulillah duka iya binciken da na yi da ni da magabatana an tabbatar da cewar babu wata matsala ƙwaya ɗaya daga gare ki. Saura da ni kuma a jiya ya nake. Ke kullum na zo na saki a gaba sai ki ta yabo ki ta yabo fi sabilillahi ya kamata in ji menene sakamakon mutanen gidanku domin a huce gurin.
To ai me zan ce? Sai dai Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
To Allah ya tabbata mana da alkhairi.
Amin amin.
Allah ya sa a yi asa'a.
Amin.
Kuma Allah ya kaɗe mana fitintunu ba fitina ba.
Amin.
Sadiq, na ji daɗin da ka bujiro da wannan magana. Kuma dama inda mutum ya kai munzalin kamar da kake, kuma aka yi sa'a yana da abin yi, to abu na uku dama shine ya nemi abokin zamansa. Kuma na ji daɗi da ke har ma ka rage ma aiki na, kai ma ka je ka yi bincike daidai gwargwadon wanda kai. To ni ma kuma zan ƙara yin na binciken. Insha Allah abin da kai ka samu nema na samu in ya haɗu sai kuma a je a tsaye da magana guda.
To Allah ya saka da alkhairi.
Eh, amin ya Allah.
Na gode.
Allah sa da mu za a yi.
Allah ya ja kwana.
Amin.
Allah ya ji kan magabata.
Amin amin.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin.
Dole ne in magana. Dole. Magana tunda kuɗi na ne, haƙƙi na ne. Saboda haka kai ka gaya mun kace mun za ka bani. Gaskiya ni sai ka biya ni kuɗi na.
Na ga miki ba albashi ba, ba albashi ba. Ta na ke bari a albashi na ɗauki kuɗin ki maki mana. Ni aka dai ana biya zo in watsa miki kuɗin ki.
Ka watsa mun.
Kwarai kuwa.
Kuɗi ma fa suna da daraja, Garzali.
Duk darajar sai bai kai ɗan adam ba.
Bai kai ɗan adam ba mana.
Kike cin mutum da baki cin mutum jiya. Yau a Sadiq. Zo lalla. Dama na san ganin ka. Idan aka ce assalamu alaikum, ce ake amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ka san ai jahila ce ni sai ka koya.
Mu ko jahila ma. Sadiq.
Ni dai dan Allah me ne zaka tambaye ni gwara in yi in baka amsa tafi.
Yanzu kai Sadiq, saboda girman Allah in ban da rashin sanin darajar yan uwantaka muna uwa ɗaya uba ɗaya da kai, wai ka tashi aure, ka tashi aure ba za ka gaya min ba Wai sai zancen nan ce ta a tasha, a tasha an jana labarin nan. A wannan ya wata wuri wallahi.
Ya idan Allah bana so ka fassara abin nan da haka. Ba haka ba ne. Ya za a ce ne aure ko ba tare da na gaya maka ba? Duk duniya ina da makusancin da ya wuce kai.
To ba ka shi mai gaya maka zance a tasha. Baka faɗa wanda zan ce na ji.
To bari mu maka da kai ka fahimci yadda abin yake. Duk duniya ni dai wanda na san ya san magana nan daga gare ni sai dai kawo. Kuma duba ne daga kaga ai kawo gabe yake da kai. Ya za a wani abu na aure ya kaga shi ya kamata ce na fara tunkara kafin na zo wurinka.
Kaga Sadiq, a wannan magana baka da laifi. Mita ce irin tashi. Shi aikinsa kenan da an yi abu kalilan ya dinga mita. Ai gaba da gabanta. Dan kaga ya kawo menene?
Yanzu kai makar kunya ma. Za ka ce wani wai ka gaya kawo wai shi ne a gabana. Baka san zamani ba kai. Duk tsiya ne ka san ni BSc ne fa da ni. BSc ne da ni. Shi kawo ko firamare bai gama ba. Mutumin da ya fi ka ilimi kuwa ko mai girman ka girman sa gaban ka ka girme shi in dai ka mishi ilimi. Understand this language.
To kai haƙuri. A ni abin da ya sa ka ga har ma shi na fara tuntuɓa. Ka san sha'anin aure an ce ana son a ɓoye ne ma. Kuma idan abu ya tabbata in so sai a bayyana. To kuma akwai babban muhimmin dalilin da ya sa na neme shi ɗin, saboda ina so ya taimaka min gurin bincike. Saboda ka ga rashin yin bincike shi ke jawo wani sa'in a yi aure sai ka ga matsaloli suna ta biyo baya. Domin gudun kada a yi kitso da kwarkwata. Shi yasa kawai na ce bari in gaya masa na ɗan bincika min da a ji halayen yarinyar da gidansu da dai sauran wasu abubuwa makamantan wannan.
Wallahi kuwa ba gari ta ba na je na kwaso.
Auni?
Eh.
Kana nufin haka? To ai yadda baka yi bincike ba, haka ni ma ban yi ba, dan da an yi bincike ba zan zo in aure ka ba. Amma da ba ai ba shine muka haɗe muka haɗu guri ɗaya muke ta yi.
An ce lokacin sana ƴan mata na unguwarsu hawiwi suke sha ƴan mata unguwarsu.
Wuyoyi Garzali.
Ni ba ce ke ba amma dai an ce ƴan matan lokacin ku hawiwi suke sha.
To burkutu muke sha. Kuma a haka muke shan burkutun ka gan mu kuma ka je ka ɗauko ni ka dinga sintiri, ka dinga sintiri ba sanyi ba ruwa ba zafi ka kawo ni cikin gidanka ka ajiye. Kai Garzali, 300 nan ce fa sai ka biya duk wannan kama kama da kake na san akan magana 300 nan ce kuma sai ka bani ita.
A yaya ni na iya tafiya?
Eh je ka. Ki fa abin da zaki faɗa sai na faɗa ba za ki toshe bakina ba.
Ni ma yadda za ka faɗa ni ma ba tsoron ka nake ji ba Garzali.
To shi kenan ba sai ki kenan.
Ka faɗa in faɗa a cikin gidan nan.
Kuma 300 ce ko za ki mutu ma na wallahi ba zan biya ba. Na tuna yau wajen wata ko biyu ne ai an taɓa kawo takalmi za a saya za ki saya a nan gurin ni na cika 300 wallahi ba zan cika 300 ba.
Garzali, sama da ƙasa akan 300 ba za ta taɓa haɗewa ba.
Eh.
Da sannu za ka zo ka kawo min 300 har kana godiya.
Ke na gina. Alat ne alat ake ji yanzu ba wai kuɗi ake zuwa ji a dinga shi ba. Alat ne.
Alat ko?
Eh wallahi.
To ka ci alat in an turo ka ci Garzali. 300 da hannunka za ka zo ka miƙo ta. Har kana godiya.
Amarsu ta ango. Ki ci abincin nan mana.
Kai za ka ba ni.
Ba shi. Yau, ko ke ba. Kin san me nake son ganin ki? Ina son ne zan ɗan fita. Akwai wani abu da yake faruwa. Nake son je maganin matsala.
Gaskiya. Haba dan Allah dan Allah. Ka duba fa ka gani fa. Haba. Kwana fa nawa fa ake yi? Sati 3 fa ake yi fa. Ba inda mutum yake fita kai kuma kawai daga jiya jiyan nan sai ka ce min za ka wani.
Ya. Akwai wani abokina. Kafin bikinmu mun yi magana da shi. To shi bai samu zuwa ba. To da haka yanzu sai ki gaya min cewa ya zo. Ni kuma gaskiya bana so daga tarewa a riƙa gayyato abokai suna shigowa cikin gidana. Wannan dalilin yasa nake ganin
Ni fa dan Allah dan Annabi gaskiya ba a. Kai jiya jiyan nan sai ka ce min wani za ka fita.
kar ki damu. Bana so ne a samu matsala gwara in tare shi a can bana so su riƙa zuwa gidana.
Gaskiya to kai min alƙawari kamar yaushe za ka dawo.
Da wani zan dawo to ina zan je. Zo ki.
To kamar yaushe za ka dawo.
Ban ba wani shine abin da nake gaya miki. In kin gane ba wani ɗaukar lokaci zai ba insha Allah.
Sai wani sauri kake yi so kake yi da ya ka fitan ne.
Ba wani daɗewa zan yi ba matsala ba matsala.
Gaskiya ne. Kai tabbatar dai ba za ka daɗe ba.
To wai ina zan yi?
Me kuma ya rage mutum daga matata a cikin gida? Ha? Kawai dai kar a ga mutum ya bulun buɗi ne a ce daga tariya an neme ka rasa. Ka makale a gida shi ta kawai da mutum.
To amma dai gaskiya ni dai kakka daɗe, ka san ba na so ka fita.
Ba ki da matsala dai. Ba zan daɗe ba insha Allah. Da wuri zan dawo.
Haka?
Insha Allah.
Kai alƙawari?
A to tun yaushe tun na riga domin me zan je gani? Ga banki na a gida. Ai ba sai na je wani ATM na yi wani ba. Eh, ki a gida kuma zan je zauna a wani guri.
To shikenan, mu je in taka.
Da ni ba na son ne fita daga waje ma da jiyo minki. Ba haka nake so ba.
Ai tabbace ne, ba ka da matsala.
To yake to sai na dawo.
Sai ka dawo.
Thank you.
Salamu alaikum. Kamar su ta ango. Na'am. Amarya yar shagali yar biyan buƙata yar ra'ayi.
Ya ina?
Ina?
Ina wuni?
Na kwana dai. An tashi lafiya?
Lafiya.
Kamar su ta ango. Amarya amarya. Rabon namu nake ne. Amarya ango a saka shi.
Batula. Batula.
Na'am.
Ke har abada ba za ki bar rashin mutunci ba. Ke da abin da za a zage ki, kin iya shi.
Kai gudawa ne sarkin rashin haƙuri, me na yi kuma?
Yanzu ke saboda rashin mutunci don girman Allah, kazan nan da ake saya duk mutumin da ya aure akan sai kaza a ɗora a ajiye a ɗakin amarya, amma ke saboda abun kunya da an gaji maita kika zo kika cinye.
Ni din?
Ƙwarai kuwa.
Ai da kai muka lashe. In dai magana kaza ne tare muka ci da ni da kai.
Wace kaza ce wai?
Au ka manta kazar da ka ci akan tabarma kana zuba min zance? Ai ita ce.
To kin yaudara.
Ai da kanka dai.
EFCC should come to this point. Wannan EFCC za su shigo cikin wannan magana.
Su kama ni?
Ƙwarai kuwa.
Su kama mu dai.
A ina tabbatar miki da ke da wanda zai ce wai maciji ya haɗi miliyoyin nerori to a sa kwa ɗaki a kulle.
Kai kuma kai ne ka ɓoye wannan ƙaton birin da ya saci duk miliyan 70 ya je sai ayaba ya ci. To ka gani da kai guri ɗaya za a haɗa mu.
Ke ni wani jiho ba kaza ba ce. Kuma wani jiho kifi ne ba.
Garzali, wannan fukorin kunya da kake na banza ne, tsoka ce fara tas ta kaza ka rinka linzuma akan tabarma kana zuba min zance. Ba wani kifi.
To EFCC za su tantance. Hauka ake yi.
To Garzali ya ni abun kunya baya muka bashi ba gaba ba.
Barauniya?
Ni abun kunya ne.
Eh,
Barayi dai, barayi dai. Haka kai ya kajiya ni kuma kaza zai zo yanzu ya nemi wani surutu na banza da na wofi. Yana ci ne mun santi.
Gaskiya kawu, waɗannan abubuwan su suka sa ni yanke shawara gwara in zo in same ka. Saboda tun baya ya Garzali haka yake, daga shi har matar tasa idan suka rikice abubuwan ba daɗi, hankalina yana tashi. Wata rana zaman gidan gagara ta yake. Da yawan lokuta kafin maƙotan mu su saba haka za su riƙa aikowa su ce lafiya, wani ya zo maka askwane ya ɗauka wata musibar ce ta faru a cikin gidan. Haka zan dai nuna musu dai abubuwa dai haka dai ba matsala dai na samu har suka zo suka saba. To abin ni ina ta addu'a, ina ta iya ƙoƙari na, to na ga abin ya ƙi bari har kuma gashi yanzu al'amuran sun zo sun ƙara ta'azzara ga baƙi a gida amma ba sa ɗagawa. To in na yi masa magana ya ce in daina shiga, shi ai shi yake gaba da ni, don haka in daina cewa zan masa gyara, ya ce ya fi ni kaza, ya fi ni kaza, ya fi ni kaza. To abin ya yawa gaskiya. Shi sa na ga to tunda dai ni gaba yake da ni, kawo kai kuma gaba kake da shi. Waran zo in same ka maka bayani in ya so in dai da yanda za a dan ja masa kunne a masa faɗa, ko Allah zai sa a samu sassauci ko da bai daina gaba ki dai ba. Ni dai kawo dai sai dai ka shiga cikin lamarin nan gaskiya.
To Sadiq, ka dai ƙara haƙuri, kaga kai ne ƙarami, kuma ni Abin da ke damuna da Garzali, mu'amalarsa duk ɗabi'unsa gabaki ɗaya bai ma kama da gidanku ba. Na rasa ina ya samo su. Shin ko shasha yake ne?
To ni dai ban san yana shan wani abu ba gaskiya. Kawai dai halin ne dai abin wani iri dai ba.
To ba to amma duk abin da ke nuna ba ko mai shashayen ai sai haka. To kai dai Sadiq, abin da ke so kai biyayya. Shi kuma ka ƙyale da shi. Ai yanzu dai shi ba wani doka ba ne ba, amma dai nasiha ba za a fasa yi masa ba. Zan kira shi ba da jamakin. Ka je ka yi haƙuri, ka ci gaba da haƙuri, ka daure. Wata sai labari.
Insha Allah.
Zan kira shi. In ma in ya zo zan gaya ma ya maka da shi. Ka je ka ci gaba da haƙuri.
Na gode. To ba komai kawai. Na gode. Allah saka da alheri. To madalla. A gaishe.
Yawa.
A to yaya? Za ki kawo in taya ki ci sharan mana.
A'a.
Haba ke kuwa yaya?
A'a, ni ba zan baki ba. Kuma ki ce na kashe ki.
Me yasa?
Saboda ba a gaji arziki ba. Yar guntuwar kazar da na ce na ɗauka a ɗakin ki shine aka dinga ya maɗiɗi da ni a gari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yaya. Ya za a yi ɗauki zancen kin kai makota? Haba yaya, na rantse miki da Allah ni ban san wannan zancen ba, ko shi Sadiq din ma sai da ne masa gargaɗi na ci kai ya gaya wa yaya.
Idan har ba magana bata fita ba, zan ji ne a makota ana ta yawo da ni kamar gora akan ƴan mata, akan ƴar guntuwar kaza. Ni matsa ki bani guri ka ai mun wani sharrin, matsa matsa.
Allah ya ba ki.
Ki matsa ki bani guri amun.
Allah ya ba ki haƙuri.
Allah, yanayin garin ne zafi ai. Dole a sha ruwa ko.
Kai. Wato zafi sun yi Alƙahira. Kin ga Alƙahira? Kin gaji baka yawo ta gani ba. To ina tabbatar miki ganin zaki kamar ka tana sadewa. Tana narkewa.
Allah ya sa mu dace.
Can fa kafa ƙarya ba take yi. Inda kika san kendir a Alƙahira. Kawai rana.
Ya barkan ku dai.
Ƙarya ka. Zo. Zo. Wai na kai su saboda girman Allah. Ka ne irin wannan. Kullum su ba shi da amfani. Ba ka da abu sai ka duka ƙunso waɗansu abubuwa a leda ko tsire ko balangu ko shabarma ko kilishi kawai ne da safa ka je ko leda ake ba da amfani irin wannan tallahi.
Gaya mai dai.
Haba. Dan ce shi makocinka ne. A lahiya da su ake ɗan kaɗan ci kaɗan kaɗan san masa kaiwa. Amma kai daga auren dukkan surkuci kake rayuwar duniya.
Wallahi ni da fa sai a wuce da ita fal.
A haba. Allah ka irin wannan wallahi tallahi sai.
Yanzu yaya duka duka auren nan kwana nawa da yinsa da har za a riƙa tuhuma na da waɗannan laifuka?
A shiga ciki gidan ɗakin nan da na sana'a.
Ka san wani abu ma? Da fa ko Sadiq kullum kwanansa a ɓangaren mu yake.
To amma ya manta.
Mu bashi da safe, mu bashi da rana, mu bashi da daddare.